Abokin Nijar, sai in ce ma mutumin Nijar, ya aiko mana gayyata mu zo mu ziyarci wannan wuri domin wato wannan rana babba da ta sa har Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mishi shekaru ɗaya na bin
Jawabin Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine wanda ya gudanar a ranar jiya a babban birnin Abuja, bayan wata gayyata da shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami Abubakar ya turo ma gwamnatin ƙasar Nijar. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, Firaminista Ali Lamine Zeine ya kai ziyara a ƙasar Najeriya a ranar jiya, inda ya gudanar da jawabai daban-daban dangane da wannan ziyara da kuma alaƙar ƙasar Najeriya da Nijar tun asali ma yadda alaƙar ta faru asali. Wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci na cika shekaru 84 da cika da haifuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami ya gayyaci gwamnatin ƙasar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon inda Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya yi cikakken bayani dangane da wannan ziyara da ya kai a ƙasar ta Najeriya. A sha kallo lafiya.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara saduwar mu a yau a nan wannan babban birni na Abuja. Wannan taro da yake sa tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami, abokin Nijar, sai in ce ma mutumin Nijar, ya aiko mana gayyata mu zo mu ziyarci wannan wuri domin wato wannan rana babba da ta sa har Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mishi shekaru ɗaya na bin ɗaya har ya zama 84. Sai a wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna wannan tsakanin Nijar da Nijeriya, duk wanda ya ce zai shiga tsakaninsu to zai ji kunya. Kilomita kusan 500,000 iyaka tsakaninmu. Jihohi guda bakwai na Najeriya suke fuskantar jihohi guda biyar bisa takwas na Nijar. Za ka fara daga Doso tana kallon Kebbi, a Sokotawa tana kallon Sokoto, a tsawon Maraɗi tana kallon Katsina, a taho Zandar, Katsina da Kano, a ci gaba a tafi ƙasar Difa, jiha ta Difa, tana kallon garin wannan mai kallon nawa. To, alhamdulillah, shugaban ƙasarmu General Tchiani ya ba ni uzurin zanwa nan mu zo mu taya ku murna. Ga shugabannin ƙasa tsaye da suke na azamne, ga Yakubu Gowon, ga Goodluck, ga Obasanjo. To, alhamdulillah, muna fatan Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara wannan saduwa tamu ya sa inda aka samu can baya tsakanin Nijar da Najeriya a dawo a zamna kamar Hassan da Hussein. Kuma halau ga sarakanmu na gargajiya ga su a zaune, ina kallon su, har ma ina tsammanin akwai malamanmu a nan. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya taimaki ƙasashenmu, ya ba mu damana mai albarka. Kuma sai mu ce mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya samu gayyata, ya samu rakiyar manya-manyan makarrabai a cikin gwamnatin CNSP. Inda a cikin wannan tafiya akwai Firaministan harkokin, ko mu ce ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, da kuma ministan lafiya na ƙasar Nijar. Suna daga cikin wanda suka ma Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine rakiya a zuwa ƙasar Najeriya a ranar jiya domin karɓa gayyatar wannan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami. Idan muka koma ɓangare guda kuma, a yau ne ake sa ran cewa Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine in zai kai wata ziyara aiki a ƙasar Libya.
Duba da cewa halin da al'ummar ƙasar Nijar mazauna Libya suke ciki. Tuni dai mun fara samun wasu bidiyoyi wanda ke nuna cewa tuni an shirya domin tarban Firaministan ƙasar Nijar. Kamar yadda za ku ga waɗannan bidiyoyin wanda ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Nijar da suke zaune a Libya wanda ya ɗauka, wanda ya nuna yadda suka fito domin tarban Firaministan ƙasar Nijar. Inda ana fatan cewa a samu tattaunawa tsakanin hukumomin ƙasar Nijar da ƙasar Libya dangane da halin da 'yan ƙasar Nijar suke ciki a wannan ƙasa ta Libya. Ga dai cikakken bidiyon nan, kuma ku tsaya a wannan channel ɗin tamu, insha Allah za mu kawo muku cikakkiyar abubuwan da aka tattauna dangane da ziyarar Prime Minister ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine a ƙasar ta Libya. Yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakken wannan bidiyon na yadda suka fito domin nuna goyon bayan su ga Prime Minister ƙasar Nijar. Kada ku manta ku danna ma wannan bidiyon liking, kuma ku faɗa mana ra'ayinku, waɗanne abubuwa kuke fatan ganin cewa an tattauna a ƙasar Libya dangane da wannan ziyara ta Prime Minister ƙasar Nijar.
Kamar yadda kuka sani, ga shi ga mu nan, masha Allah, mun zo wajen tarban a mai girma Premier Minister, insha Allah. To Allah ya sa mu samu bukatu, abubuwan da suke damu mu, Allah ya sa a magance muna, insha Allah. Kun ga dai, masha Allah, ya iso, yana ciki, insha Allah, kafin ya hito. Wayan school ne kun ga mun zo matar, ha ga mu matar, insha Allah. Allah dai ya sa yadda muka shigo lafiya mu hita lafiya. Ga motar ambassade, insha Allah, ga mun shigo. Ɓaci kuma yana direct zashi.